أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 23 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da sha nawa ne? Ha? 14 ko? 14 ga watan huɗu kenan miladiya, haihuwar annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara ta wato 2023. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin suratu Tauba. A jiya mun fara bayani aya ta 69 zuwa aya wato ta 68 zuwa aya ta 69, sai lokaci mun halinsa a farkon shafi na 198. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan safha. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna firdaus al'a'la ta kasance mu kuma mu da mu da ku gaba ɗaya. Alaramma, Allah ya ce kalladhina min qablikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا، كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا، فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Na'am, malaman da suke tattaunawa akan alaka tsakanin aya da aya a jiya mun faɗa, Ibn Ashur ya ce kalladina min qablikum an yi iltifati ne, ma'ana da munafikai ake, kamar waɗanda suka gabace ku ya ku munafikai kenan ku, wato markon a ce kalladina min qablihim, tunda Allah ya ce wa'ada Allahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum, hum ɗin nan ka gani, wala'anahumullah wa lahum azabun muqim, sai a ce kalladina min qablihim, amma sai aka yi iltifati. Shine ake cewa iltifati. Asalin iltifat da larabci shine waiwaye, ko ba karan ba ne? Ma'ana an juyar da uslubin magana. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman larabci, wato Abdulmalik bin Quraib al-Asma'i, ya ce sunan al-iltifat shaja'atul arabiyya. To al-iltifat cikin Qur'ani ya yi zuwa cikin wuri 1000 akwai shi ko to kan dai in ce 1000 ne ce ya yawa mallan, to bari mu ce ya yi zuwa cikin wuri 500, ko ba karan ba ne? To amma wani bai ma san shi ba. To yanzu kaga nan akwai shi, akwai wurin da an yi ittifaki an yi iltifati, akwai wurin da akwai saɓani. Almuhimu dai uslubi ne ya zo a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma. An gane ko? To kalladina min qablikum, waɗansu sun ce wannan kafin tana matsayin suna, da suna ne ya zo da ya zamanto matsayin raf'a kenan, tun da harafi na mu wanda ya zo kamar matsayin suna, tun da kalima ta kafin tana nufin mithlu, ko ba karan ba ne? In ce anta ka fulan ko anta mithlu fulan, ai duk ma'anar su ɗaya. To kenan inda mithlu ce ta zo da dhamma za ta ɗauka, ina fata an fahimce ni. Shi yasa suka ce kenan sai a kaddara innahum mithlu alladhina min qablihim, ko ba karan ba ne? Ko innakum mithlu alladhina min qablikum, sai an kai abin da nashi.
Waɗansu ka ce a'a, ita kafun kinnan kenan inda ta zamanto suna, wato fi mahallin nasbi ne, kenan wa'adakum wa'dal ladina min qablikum, kenan wa'adakum mithla ma wa'ada alladhina min qablikum, sai zamanto mithla kenan irin tamkar alƙawlin da aka yi musu, haka sun ka faɗa. To sai Allah ya fassara ta ina sun kai kamanceceniya, domin an ce abu kaza yayi kama da kaza, ya kamata a san ta fuskar da suka yi suka kamanceceniya. Mu ne abin da muka ɗauka ya yi kamanceceniya kawai shikenan ta zamanto alkhairi, sai ka koma cikin balaga, babi ne mai faɗi ƙwarai da gaske, sai ka koma cikin littafin usulut tafsir, babi ne mai faɗi ƙwarai da gaske an yi kamanceceniya. Akwai at-tashbih al-mursal, akwai al-mu'akkad, ko ba karan ba ne, akwai al-baligh, akwai ad-dimni, akwai al-mursal, akwai al-maqlub, akwai at-tamthili. Duka waɗanda kuma sai ka iske cikin Qur'ani ko cikin hadisi an same su. Wani sai ya ce duk karatun game da wani amfani akwai cikin Qur'ani da hadisi kuma a ce bai da amfani, ka dai koya ka iya, ko ba ka nan ba ne? Wani sai ce to ai babu waɗannan ƙa'idodin zamanin sa, sai ya ce a'a, su larabcin yaren su na ba su buƙatar irin wannan. Kamar yadda in kana magana da yaren ka baka buƙatar wata ƙa'ida, to amma in ka dawo a jami'a sai ka koyi yaren naka. To kamar haka ne abin yake, ina fata ana fahimta ta. Akwai wani littafi Dirasatun fi Usulit Tafsir na Professor Kabir Yunus, Ustaz Dr. Kabir Yunus na ƙasar, wato abin nan na ƙasar Najeriya da ke na jihar Kano. Tashbihi yana da halaye wato guda huɗu manya. In ka koma cikin Albalaghatul Wadiha zaka ga ka'idodin shi da mursal da muakkad. Amma shi tashbihi ka riƙe da kyau, yana da abubuwa guda huɗu waɗanda su ake gani, wato duk tashbihin duniya bai fita cikin waɗannan ababen guda huɗu. Aksamukin shi ka san su, kaga baka sani ba. Shine tashbihul ma'quli bil ma'quli ko tashbihul ma'nawi bil ma'nawi, a kamanta abin da ba a gani da abin da ba a gani. Ka san da wannan? Abinda ba a gani kuma a kamanta shi da abin da ba a gani. Ka san da kuma ka sani ba? Kaga baka san wannan ba. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. An ka ce sun san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sun ka san ƴaƴansu. Shi ilimi abu ne wanda yake ina, an gane ko shi na cikin zuciya, ko ba ka nan ba ne? To ai ba a ganin ilimin yadda sun ka ilimin su yadda sun ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimin yadda sun ka san ƴaƴansu, abu ne wanda ba a gani. Shubbihatil ma'rifa bil ma'rifa wal ma'rifa shay'un ma'nawiyyun la yura. Kaga kaka. Sannan a yi tashbihul mahsusi bil mahsus, abin da ana gani a kamanta shi da abin da ake gani. Ina fata ana fahimta ta. Matan aljanna Allah ce ka annahunna baydun maknun, ai su matan ganin su za a yi da ido, shi kuma kwai maknun shi ba ana ganin shi. Sannan a yi tashbihul mahsusi bil ma'qul, an gane ko, abin da yake ana ganin shi sai a sifanta shi da abin da ba a gani, an gane ko, ko kuma abin da ake gani a sifanta shi da abin da ba a gani. Allah subhanahu wata'ala ya ce shajaratuz zaqum tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, tal'uha tsironta, ka'annahu ru'usu shayatin, ka ce kan shedan ne, wata maganin kan shedan. Kaga abin da ana iya ganin shi an sifanta shi da abin da mi da abin da ba a gani, amma da an ce kan shedan kasa abin da bai da kyau na, ko ba ka nan ba ne? Ai magana ta kare. Sannan kuma abin da yake wato Allah ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba, sai ce mi ka shajaratin tayyiba. Kaga kalima ba a ganin ta, amma sai an ka kamanta ta da itanya. Waɗanda su ne alƙawa'id, duk tashbihin da za a yi a duniya bai ta cikin waɗannan. Sai ka je ka nemi ƙa'idodin tashbihi ka san nau'ukan shi. Akwai tashbihi cikin Qur'ani wurare daban-daban, amsalul Qur'an, ba waɗancan amsal ba irin wannan na masal na karin magana, a'a, misallan da Allah ya buga cikin Alƙur'ani masu yawa, bincike ne mai yawa. Amma sai ka zo kawai da an ce kallazi ne ka ce a'a in kamanta ce ni shikenan sai kai ta tahiya. Wallahi akwai magana, akwai aiki. Allah ya taimake mu. Wannan na dan ba da misali ne. Almuhimmu su suna kama da su. Allah ce to kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa aulada. Su waɗannan da suka gabace ku sun fi ku tsananin ƙarfi, ko ba haka nan ba ne? Har mun ka faɗa mun ka ce adawa suna mi suna fito da fito da fito ma ƙoƙarin na fito da wanda ya halice su. Dan Allah ya ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Ka zo kana muna wa'azi kana cewa aji tsoron Allah, wai ka gaya muna wai Allah an ce zai musu Allah zai musu azaba ko suka ce to man ashaddu minna quwwa. Na fata an fahimce ni. Duk Allah ya faɗi irin yadda sun kai ta'addanci. An ka ce ga taguwa Allah, sun ka ce a ita ta taguwa Allah. To an ce wa in an soke ta bala'i zai zo, sun ka ce to in an ka soke ta bala'i zai zo ko, sun ka ce to shikenan. Allah ce kazzabat samudu bi taghwaha idhin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Allah ce fakadzabuhu fa aqaruha.
Sun ka ƙaryata, sun ka ce ba ka ce ba in Allah an ce an ka banga ya ce wala tamassuha bisu'in, ko kakku shafe ta da wani abu, fa ya'khudhukum azabun qarib a cikin suratul abin nan Hud, azaba ta kusa kusa, ko fa ya'khudhukum azabun alim a cikin suratul A'raf, azaba mai radadi. To can qaribun cikin Hud wanda a kusa, to su wadda a kusan nan suka jira. Ko ba haka nan ba ne? Yasa wani za a ga in ya samu wani dan guntun mulkin shi, wani ya samu dan guntun matsayin shi, ana ce mai don Allah, yana ce a kai mu nan ba aikin Allah muka ba, ai duk abin da za a yi ta kaka ta faɗo ma Allah. Allah ake gaya ma wannan mai kun fa yakunu, mai kun fa yakunu. A duk abin da za a yi, kai musulmi ne, don ka samu wani matsayi ka tattauna da dan uwanka musulmi cikin tsanaki, an gane ko, a cikin mutunci, ko da abin nan bai yiwa, bai yiwa ga irin yadda ka'idodi suke, ba a saba musu, shikenan ya isa. Amma kuma ka cire abin daga musulunci ka maida zuwa ga Allah, Allah abokin wasan ka ne? Ƙarshe ka zan abin tausayi. Shi yasa irin waɗannan abubuwa a yi hattara. Mun fahimci wannan da kyau ko? To madalla. Sun ce fa aqaruha fa qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, kwana uku an kai. Duk wannan abin da suke takama da shi da sun ka ce man ashaddu minna quwwa, Allah da ya tashi gwada musu iska an ka turo. Da aka turo iska, iskan nan in ta zo duk ƙarfinsu, yanzu kwanakin nan kuna ganin ana yawo da hotunan ƙasusuwansu da aka abin nan, Ƙur'ani ya ba da labarin su, sun ce ƙarya na. To gashi yau inda Ƙur'anin ya ce an halakar da su, ga su nan ana zuwa ana yin ramummuka, an gane ko, ana ciro ƙasusuwansu kan ƙashi na kai na mutum guda nasu, ya mota guda take ɗauko shi, ko ba ka nan ba ne? Gashi nan kuna gani, Allah ya faɗi irin girman jikinsu da ƙarfi, ko ba haka nan ba ne? To gashi nan ko wazadakum fil khalqi basta ta tabbata. Sannan kuma watanhituna aljibala buyuta ta tabbata, watanhituna min aljibali buyutan aminin, ko ba haka ba? Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin a cikin suratul Hijr, da kuma watanhituna min aljibali buyutan farihin ko farihin a cikin suratul Shu'ara. Duk gashi ya tabbata inda Allah ba da labarin gidajensu da komai da komai, gashi al'amarin ya tabbata. To me an kai ƙarshe? Tunda sun nuna suna da ƙarfi, sai Allah ya faɗi yadda aka yi raga-raga da su, aka yi kaca-kaca da su, aka rarake su, aka maida su wato labari. Ba sun ce suna da ƙarfi ba, sai Allah turo iska. Ba kana takama da ƙarfi, to ga iska ne. Allah ce fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linudhiqahum adhab al-khizy fi al-hayati ad-dunya wala adhab al-akhirati akhza wa hum la yunsarun. Na fata an fice ni kaje da an ka da su iska, ba kana da ƙarfi to gitta ba iska, direction kin iska. Ba America tana da ƙarfi ba, to akwai guguwa da Allah ke tura, tornado, ko ba kana ba ne? To yanzu in ta gitta sai ka ji an ce ai maza maza a jaye mutane gidaje, kuma in sun rushe a sake gina wasu. Shi yasa ma yanzu waɗannan yankunan ba a gina manya manyan gidaje. To tun da na Allah ya nuna ma America ba ta kai iskan Allah ƙarfi ba, balantana shi Allah subhanahu wataala. Wa'azi na Allah yake yi, girgizar ƙasa sai a yi ta a waɗannan ƙasashen, ba wanda ya sai kare kanshi. Wuta gobara ta daji ana yi, su yi kwana nawa suna kashin ta, sun kasa. Wannan ya kamata ya nuna maka tun da nan ɗan adam ajizi na, ka kiyaye Allah. Dan haka ka ji yadda Allah ya da Adawa iska. Allah ya ce kazzabat Thamud wa Adun bil qari'ah, fa amma Thamud fa uhliku bit taghiya, wa amma Adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Kaji atiya ce, ba sun yi girman kai ba, atau an amri rabbihim. To atiya iska mai tsananin ƙarfi wadda mai jin kanta da kanta. Ka san dan adam in shi na jin kanshi da kanshi, in shi na tahiya ma kallon kai ne shi kai, ko ba haka nan ba ne? Dan altar katon kaddara in ya ci wake yayi abin ga sai ga shi na taya shi na kallon da mutsa, yayi wanka ya shaha musu mai, ko ba haka nan ba ne? Eh, wani ustazu in yayi karatu ya ga ya samu karatu mai kyau, sai ga ya sa kaya masu kyau, musamman ya yan abin nan yan sabin jallabiyoyin shi, eh, an shace gemi, an yi rawani, ana ta ana dan wani kallon abin nan, shi na ganin kanshi yanzu ha ya kai babban matsayi. In wani mallami ne an ka bashi wani matsayi can cikin matsayin nan da aka ba su na gargajiya, an ka samu manya-manyan riguna da babban rawani, in ya saki rigan nan ta yi haka sai shi na kallon kai ne, shi na ganin ha ya kai. Mai mulki hakan ga shi ma yana tafiya na ganin abin ga, balle ana yi mai take ana kaza. In wasu mulkin zamani na rada ana busa musu wannan abin da Turawa suka kawo, mutum na tafiya yana ganin sai shi, ko ba haka nan ba ne? In mai kuɗi ne haka ya ce ya koshe da cikin mota mai sanyi yana tuka yana dan diddiba jikin shi gani ya ne lamarin shi. Haka mace an ci an koshi, musamman mata masu kyau, ana tahiya ana dan kallon jiki. Ina fata an fahimta. To wannan iska atiyata ita ma mai jin kanta. Allah ce tanzi'un nasa ka annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, tana cire mutane kamar dai iccen dabino ne wanda munqa'ir, wanda an rarake shi. Ina fata an fahimce ni. Fa amma Adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Allah ce fataral qauma fiha sar'a, zaka ga katta sar'a kokkonce kattan kaddara. Allah ce ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, Ka ce iccen dabino ne wanda an rarake shi, sai ta ɗauki mutum ta taɓa gudu da shi, ta raba shi da ƙasa, ta yi wasa da shi, ta yi wasa da shi, duk ta rirrige mai nauyin nashi, sai ta buga shi ga ƙasa pat, shi kwashe kamar kwaɗo, shi kenan an ƙari. Allah ke ma izgili. Jama'a, mutane mu kiyaye Allah subhanahu wataala. To kanu ashadda minkum quwwa, sun fi ku ƙarfi, wa akthara amwalan, sun fi ku yawan dukiya, in ma dukiya ce kuke takama da ita. Fastamta'u bi khalaqihim, sai sun kaji daɗi da dan rabon su da Allah ya ba su, rabon su na ilimi, rabon su na kuɗi, rabon su na mulki. Khalaq na ana nufin rabo, an gane ko? Wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Fastamta'tum bi khalaqikum, sai kun kaji daɗi da naku wato rabo da anka baku. Kenan naku rabon da anka baku, ya ku munafikai, za ku ji dan daɗi ne irin yadda sun kaji daɗi. Lokaci kaɗan ne zai ƙare shi kenan, sai ku kuma cikin azabar Allah, wal iyadu billah. Kama stamta alladhina min qablikum, an gane ko? Waɗansu ka ce to wagga kafin akwai abin da an ka shafi, kenan istimta'an kama stamta alladhina min qablikum, an gane ko? Za ku ji daɗi ne kamar yadda waɗanda suka gabace ku suka ji daɗi. Wa khuttum, sannan kun kutsa cikin ayoyin Allah, kuna magana akan rashin ilimi ko kuna izgili da ayoyin Allah, kallazi khadu, kamar yadda sun kai izgili, ko ba haka nan ba ne? Mun kawo maganganu daban-daban da malamai suka yi bayani akan wannan wurin. Waɗansu ka ce kallazi khadu, asalin shi kallazina ne, sai an ka shafe nunu. Ina fata an fahimce ni. A larabci wani lokacin sai a shafe wani harafi saboda takhfifi, ko ba haka nan ba ne? Wa man yudlilillahu fama lahu min had, ay min hadi ne, sai an ka shafe ya'un din. Cikin larabci akwai shi. Ina fata an fahimce ni. Waɗansu daga cikin malamai sun ka ce a'a, wa khuttum kallazi khadu, ai ya kamata a ce kallazina. To saboda allazi ɗin nan dama shi allazi da asma'ul mausula ko da guda ne, matsayin shi lafazi na mutum ɗaya ne, amma ma'anar shi ta jama'a ce. Man kaga dama ka ce mutum guda, man in kaga dama ka ce jama'a, saboda aikin da zai zo bayan man zai shafi mutane masu yawa. Wa minan nasi, sai ce mi, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce mi, wa ma hum bimu'minin, bai ce wa ma hum bimu'minin ba. Na fata mu ce cikin Qur'ani yawa gare shi. Sai suka ce to kenan nan allazi khadu ma'ana allazi bi ma'ana alladhina, kamar da wasu malamai suka ce Allah ya ce mathaluhum kamathalil ladhi istawqada nara, kaga alladhi istawqada nara, kaga alladhi ya ce, bai ce kamathalil ladina istawqadu naran ba. Falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim, bai ce dhahaba Allahu bi nurihi ba. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, bai ce wa tarakahu fi dhulumatin la yubsirun ba. Kuma Qur'ani ne. Sun ka ce to kenan haka yake. Ina fata an fahimce ni. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, shi allazi sifa ce li mufradin mufhimun lil jam'i, sifa ce ta jam'i, wato akwai abin da an ka shafi. Menene ake nufi da shi? Sun ka ce wa khuttum ka khawdil fawji alladhina khadu, sai an ka ce al fawju, domin shi al fawju jama'a mai yawa ake nufi, amma lafazin shi na mi, na mutum guda ne. Ina fata an fahimce ni. Wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukadhibu bi ayatina fahum yuzauna. Kaga hatta idza ja'u, kaga sai koma jam'i. Alfawj mutum guda, kama alqaumuna kana iya cewa ja alqaumu, saboda nan lafazin shi na mutum guda ne, ko ba ka nan ba ne? Amma kuma ma'anar shi ta mi, ta jama'a ce. Ban sani ko mun fahimta ba. Waɗansu daga cikin malamai sun tafi akan wannan, waɗansu sun ce kai alladhi sifa ce ta masdar wanda an ka shafi, wa khuttum ka khawdi alladhi khaduhu, kenan wa khuttum khawdan, kun yi kutsa kutsawa kal khawdi alladhi khaduhu, kamar da waɗancan sun ka kutsa sun kai ta izgili da ayoyin Allah. Magana ta ƙarshe wadda take wato malamai sun kawo ta, sun ka ce alladhi nan bi ma'ana al masdariyya. In an ka ce masdariyya, ma'ana da fi'ilin da kuma alladhi duk sai a hada a maida su suna. Wa khuttum kalladhi khadu, kenan wa khuttum khawdan ka khawdihim, kun kutsa kamar kutsa wanda suka yi. To wanda bai jin larabci in yaji an ce kallazi khadu sai ce a'a, to ai a ce kalladina khadu, ba a ce kallazi khada ba. To larabci ka sani, ka koma ma littattafan da suka yi bayanin yadda larabcin alkur'ani shike. Wanga larabci naka na yau da gobe, kai fa haluka da haza da hazi, wannan ba wani larabci na ba, kowa yana iya koyon shi, har wanda ya je ƙasashen larabawa bai ma je makaranta ba, in ya zauna ya yi wani larabcin na hanya. Amma a gane sirrin larabci sai an karanta littattafai na nahau da sarfu da balaga da adab alqadim da alhadith da asalibul lugha al-arabiyya, an wajen malamai karatu sannan ake sanin menene larabci. Amma wanga kaifa haluka zahabta ila suqi, wannan larabcin yau da gobe na tarjama na neman tuwo. Ta Allah ya kyauta. To sai Allah subhanahu wataala ya ce to ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗanda su ne waɗanda an ka ɓata ayyukansu, ko habitat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci, ko ba ka nan ba ne, fid dunya, a duniya, wal akhirati, da lahira. Anan akwai mas'ala mai muhimmanci. Mas'ala ta farko, in kaga an haɗe aiki, Ko wata sifa, sai an ka ce ula'ika, dan a nuna maka abin da zai biyo baya, waɗancan sun cancanci wannan abin. Sai Qur'ani ya ƙara bayanin aiki na gari, an gane ko? Ina fatan kuna fahimta ta. Sai ya kawo mi? Sai ya kawo ishara don ya nuna maka waɗannan sun cancanta. In kuma aiki ne na sharri, sai ya nuna maka sun cancanta da shi. Da ya ce fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kalladhi khadu. To ulaika ay almadhkurina ahriya'un bima sayati min alhukmi, habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Ka gane wannan? Ba sani ko mun fahimta ba. In kana son ka gane wannan, wani bi Qur'ani sai ya jero abin da ya fi aya 10 sannan ya ishara zuwa gare shi. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina idha anfaqu والذين يقولون والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صم وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا.
والذين يقولون
Duk waɗannan sai da an ka ƙare, sai an ka ce maka ula'ika ai almazkurina bi tilka sifat ahriya'un, an gane ko, bima zukira, wato hadha jazaohum. Mun gane wannan? Wannan ina ba da misali ne saboda in ka ga malamai sun huɗu abu, yanzu an ce ula'ika, a'a, lil isharati ila annahum ahriya. Wani sai ce ne ahriya'u? Jam'i ne na hariyun bi kaza, ai jadirun bihi wa khaliqun bihi, ya cancanci abu. Da haka sai ka gane ula'ika habitat a'maluhum, dan saboda abin da an ka faɗa na kutsa ma ayoyin Allah da jin daɗin rabon su na duniya shine ya kai su ga wannan. Habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, an gane ko? Ayi hattara a cikin suratul abin nan, suratu Ali Imran, akwai alladhina, ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wama lahum min nasirin. Can akwai alladhina, nan babu alladhina cikin suratul Tauba. Na fata an fince ni. Wani zai ce to ina da ayin take, wani ya ta ja mai saboda bai san, sai an karanta bayan ta ko sannan yake iya tunawa, ko ba haka nan ba ne? Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa rusulihi, ko ba haka ba? Wa yaqtuluna, innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Can akwai alladhina, nan babu alladhina. Kaga in ana sallah yanzu, musamman tarawih da qiyamul layli, masu Qur'ani nan sun riki ya ce maka kai kai ka ce ulaika alladhina, ce ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, babu alladhina ala ramma, kuma kai adda tun da kai ka kara shi. Ina fata an fahimce ni. To habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, ayyukan su sun ɓaci a duniya da lahira, wa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne suka yi hasara. Ina fata an fahimce ni. To a nan sai mun yi hattara, saboda da an ka ce wa ula'ika humul khasiruna, ana iya cewa wa ula'ikal khasiruna, su ne masu hasara, amma sai an ka kawo hum. To sai malamai suke cewa inda ake kawo shi, an gane ko, in an ka kawo hum yana nuna alhasru. Alhasru shine a ce waɗanga su kaɗai ne sun kai hasara, shi yasa aka kawo hum ɗin. To amma ko ai ba munafikai ne suka yi hasara ba, bal ma yanzu nan hasr biyu an akwai, domin ta'riful juz'aini, mubtada in ya zamanto ma'rifa, khabar ya zamanto ma'rifa, shi ma yana daga cikin uslubul hasr. In nace wato misali ula'ika, kun ga ma'rifa ne, waɗancan al-khasiruna, ban ce ula'ika khasiruna ba, to nan yana nuna su kaɗai ne, shi da ake cewa ta'riful juz'aini, ma'ana al-mubtada wal khabar su ne juz'aini. To nan kenan an nuna su kaɗai sun kai hasara so biyu, bayan an yi ta'riful juz'aini kuma an ka kawo hum, kuma alhali ba su kaɗai suka yi hasara ba. To me yasa aka yi wannan? To sai malamai suka ce sunan shi hasar haqiqi, wato ghaira haqiqi, ana nufin irin hasarar su babu mai yin irin ta, domin munafiki irin asarar da zai yi babu wanda zai yi irin ta. Gashi yana da damar da zai yi imani amma bai yi imani ba. Ga annabin Allah tare da shi, wahayi na sauka, amma bai ganewa. Ka ko ga irin hasarar da ya yi babu wanda ya irin ta, ko ba ka nan ba ne? Wasu na fatan su ga annabi, shikenan ba su haɗu su mutu ba, shikenan ba, amma gashi nan suna rayuwa tare da shi, ba su da aiki sai cutar da shi. Ka ku ga babu marashin rabo irin wanda annabi ya zo gare su sallallahu alaihi wa sallam, ya zamna ya rayu, wahayi na sabka, Ka musulunta ka samu babban rabo wanda babu irin shi, kazan cikin sahabbai waɗanda khairu khalqillahi ba'da al-anbiya'i war rusul su ne sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Amma ina sai su koma suna cewa hal yarakum min ahadin thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. Allah kai mu tsari. Mun fahimci wannan? To wannan shine abin da wannan aya ta kumsa, amma a gurguje za mu ɗan taɓo waɗansu matsaloli kaɗan da suke da ishkali, saboda kullum muna so in an ka ce za a yi magana, in akwai ishkali a fitar da shi. Ishkali na farko da an ka ce ayyukansu sun ɓaci, maudu'i na abubuwan da suke ɓata aikin ɗan adam duniya da lahira, sai ka karance su ka nisance su. Kafirci, ridda, shirka, duk suna nan cikin Alkur'ani, ayoyi da hadisai. Bincike ne mai yawa, ka ɗauki abubuwan da suke ruguza aiki don ka san su, ko ba ka nan ba ne? Ga sunan cikin Suratul Hujurat, ɗaukaka sauti gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ba ka nan ba ne? Da sauransu. An gane ko? Wanda kuma malamai suka ce ko da bayan ya mutu in ka je kabarin sai yana da wannan hurma, ga ka daga murya, domin yana da matsayi, yana da rai, yana da matsayi, ya mutu, ko ba haka nan ba ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗansu malamai suka ce to in an ka ce ayyukan su sun ɓaci, waɗanne ayyuka ake nufi? Domin in ana nufin ayyukan da suka yi, yo ai dama a duk ayyukan su ma Allah bai karɓa ba, ko ba haka nan ba ne? To aikin munafiki Allah bai karɓe shi ba, to zancen ma a ce ya ɓaci, ai dama ai lalataccen aiki ne. Shi aikin nasu ba ya ɓaci ba ne, lalatacce ne. To bi an buƙata a ce habitat a'maluhum? Sai malamai suka ce to tunda munafikai ake magana da sunan da anka ce habitat a'maluhum, shine nan makircin da suka yi tayi don ka addini ya ci gaba, ko su kafirai da suka yi ta makirci don ka addini ya ci gaba, ƙarshe Allah ya kumetar da su. Shine abin da ake nufi wato habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Ina fata an fahimce ni. An gane ko? Sannan aikin su ya ɓaci a lahira saboda mi? Saboda an yi shi ne don riya, kuma Allah subhanahu wataala ba zai ba da lada ba a ranar tashin alkiyama. Ina fata an fahimce ni. Kenan aikin su na addini na ake nufin ya ɓaci, ma'ana kenan wato aikin su ya ɓaci a nan duniya, Allah bai karɓa ba, kuma lahira ba su da sakamako sai wutar jahannama. Allah kai mu tsari. Ban sani ko mun fahimta ba. Kaga wani zai mutu maka tambaya ce an ce ayyukan su sun lalace, to ai kuma Allah ya ce bai karɓa ayyukan kafirai, ko ba ka nan ba ne? Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To in ba a karɓi aikin ba da ma lalatacce na, to kuma lalatacce ba a cewa ma ya ɓaci don da ma lalataccen na, ko ba ka nan ba ne? Eh, ma buniya ala batil fa huwa batil, in ji Larabawa. Duk abin da an ka gina akan ƙarya, ai shi ma ƙarya ne, ko ba ka nan ba ne? To Allah kai mu tsari. To wannan shi ne abin da malamai sun ka kawo. Amma akwai wani abu, kafirai da ake cewa ayyukansu sun ɓace ba su amfanin su, ana nufin ba sa amfanin su a lahira, amma a duniya malamai sun yi saɓani kan aikin su ya amfane su, saboda su munafikai ai musulunci ya amfane su. Kun ga ba a kashe su ba, ba a yaƙe su ba, suna auren 'ya'yan musulmi, ko ba ka nan ba ne? To ai wannan ya amfane su. A ko bai amfane su ba? Ya amfane su. To yanzu ya za mu yi da wannan? To sai malamai suke cewa amfanin aikin su muqayyad ne bi mashi'atillah. Lalle Allah ya nuna ayyukan su sun ɓaci a duniya da lahira. Don in kuma Allah ya nuna cewa za a sakanka musu a nan duniya, don ya ce man kana yuridul hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. To kuma ayyukan su Allah ya ce sun ɓaci a duniya da lahira. Nan cikin Ali Imran na baku misali, ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin, ko ba haka nan ba ne? To ya za mu yi da wannan? To sai malamai suka ba da amsoshi daban-daban. Ina fata an fahimce ni. Ka koma cikin Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatul Kitab na Al-Sheikh Al-Allamah Al-Qur'ani Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, ya kawo amsa kusan guda huɗu a ƙarƙashin wannan daga malamai. Kuma yake cewa abu na farko, waɗansu suna ganin cewa Allah zai sakan kama kafiri, an gane ko, an gane ko, in ya ga dama. Ina fata an fahimce ni. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala zai ba kafiri abin da yake buƙata a nan duniya ya sakan mishi in ya ga dama, in ya ga dama kuma zai sakan mishi ba. Shikenan sun kace dan mi? Dan Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama islaha madhmum madhura. Kaga ya ce liman nurid. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, nan ba shi ake nufi ba. Wato abin da ake nufi da Allah zai sakanka musu shine za a ba su lafiya da yalwa arziki da 'ya'ya waɗanda Allah so ya ba su shi ma, tunda ba kowa ake ba ba. Ina fata an fahimce ni. To a waɗanda an ba su 'ya'ya, an ba su kaza, ai a wajen Allah ba komai ba ne, domin duniya ba wai komai bace ga wajen Allah, ko ba ka nan ba ne? Da ta kai kima fifikin sabro a wajen Allah, da kafiri bai samu abin da zai sha a cikin ta ba. Ina fata an fahimce ni. Don haka wannan dan amfanin ba komi ba ne, kala naf'in ne a wajen Allah, kamar ba amfani ba ne. Waɗansu malamai sun tafi akan haka. Kenan sai zamanto Wato ayyukansu za a sakanka musu. Abu na uku, waɗansu daga cikin malamai suka ce Allah zai ba su abin da sun kai don shi a nan duniya. Wanda ya je yaƙi don duniya ta shaida zarumi na, sai a cewa ne ya kai zarumi, ba shi kenan ba? Da musulmi da kafiri duk ana cewa akwai zarumi cikin su, ko ba ka nan ba ne? Wanda yayi don a ce mai yawan kyauta, sai a ce wane yana da yawan kyauta. Wanda yayi don a ce wane kaza mai yawan ilmi ko mai kaza, sai a ce yana da ilmi, ba shi kenan ba? To tun da an yi, Allah ya ba su wannan sakamakon nasu. Abu na ƙarshe sai muna malamai suke cewa abin da ake nufi shine cewa munafikai da an ce za a sakanka musu, ma'ana ayyukansu za su amfana da su a nan duniya, shine cewa za su hita cikin jihadi amma ba sa son komai sai ganima, a samu kuɗi, a samu mata, sai a je a yaƙin, sai Allah ya sa a samu ganima, a samu mata. To tunda sun samu, sun samu dan amfani su a nan duniya. Ban sani ko mun fahimta ba. To shi yasa irin waɗannan ayoyin da maganganun yana da kyau ɗalibin ilimi in ya ji ana magana kan su ya tsaya ya fahimci ina aka sama gaba. Kada a je a ɗauko mas'ala baka san maganganun malamai akan ta ba, baka san dalilan wane da wane ba, sai ka ce ai duk shirme ne, wancan ya ce kaza, ai ƙarya ne ake yi kaza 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 kaza. Babu wata ƙarya, kawo hujja da dalili. Mun fahimci wannan ko? Ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun. Waɗannan su ne suka yi hasara. Al khusran, abin da ake nufi da khusran shine kai hasara. Ita hasara kala biyu ce, ko ka rasa riba, mutum ya tafi wajen kasuwanci sai zamanto an mai da uwa, to aina an yi sa'a ko kuma mutum ya je ai ba uwa ba riba, ko ba haka nan ba ne? To ka kusan ga ita babba hasara. Ina fata an fahimce ni. To sai malamai suke cewa ita hasara ana gano ta, ita hasara ana gano ta ma'ana ta huska wato guda biyu. Na farko malamai sun fassara hasarar da kafirai za su yi shine cewa ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala, an gane ko, ya yi gida a gidan aljanna, ya yi gida na 'yan wuta a gidan aljanna. Yanzu gidajen da ya yi ma 'yan wuta a aljanna, yanzu da suka shiga cikin wuta sai shi ba wasu, sai shi ba 'yan aljanna. To kaga wannan sun tafka asara, ko ba haka nan ba ne? Eh, ko kuma hasarar da suka yi shine Allah subhanahu wata'ala ya duniya ya kawo mu, shi ya halice mu, mun ba Allah komai ba, ko ba haka nan ba ne? Allah ya ba mu ni'imomi ga sunan ruwa, abinci da komai. Dan takaitaccen lokacin ka na duniya, cikin ka shekara duniya shekara nawa ne zaka yi? Ko sun zamanin Annabi Nuhu da kayi 1000, ko ba haka nan ba ne? Da ya ka samu mutumin da zai shekara 10,000 a duniya? A tarihi dai babu, ba mu sani ba, amma wa ya cewa babu dai. Annabi Nuhu dai Allah ya ce ya yi shekara 150 yana wazi, ko ba haka nan ba ne? To amma ita aljanna khalidina fiha abada. Ka ba Allah lokacin ka na duniya kaɗan, ibadar da zaka yi ba duk lokacin ba, kana da lokacin bacci, kana da lokacin ka zaka ɗauki wannan ka ba Allah wannan lokacin, sai Allah shi baka aljanna khalidina fiha abada. Kaga wanda yayi wannan hasara yayi hasara babba. Kuma hasara in kafiri ne yayi asarar kansa, in ƴan ƴaƴansa sun kafirce su ma sun yi asara, kuma yayi asara su. Sannan kuma in kafiri ne a duniya yayi asara, a lahira yayi asara. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bih, wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Kuma babu fita cikin wannan hasara, Allah ya huɗu da su hita. In kai abu huɗu ka tsira. Magani na Allah, solution ta Allah, solution ta Allah. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Da kai haka ka tsere mu wannan hasara. Allah ne ce bani ni faɗa ba. Shi yasa Imam Shafi'i ya ce wannan ayar da ita kadai Allah ya saukar da ta ishi mutane su bauta ma Allah da ita, don ta gwada ma hanyar tsira duniya da lahira. Ba shi kenan ba. Allah ya kyauta. Allah mu je aya ta gaba. Sai Allah ya ce
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ibn Ashur ya ce adal kalamu alal munafiqina, Allah ya sake dawo da magana akan munafikai.
Fa damiru alam ya'tihim, damiri na alam ya'tihim ɗin nan, wa min qablihim, ya ce aidani ila almunafiqina, zai dawo ne, zai koma zuwa ga munafikai, alladhina ada alaihim damir, alaihim ad-damir fi qawlihi, waɗanda damiri ya koma zuwa gare su. Wala in sa'altu, wato wala in sa'altahum, nan sun rubuta wala in sa'altum, tana yiwa wajen rubutu ne suka yi kuskure, suka buga littafin da kuskure. Wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Kuma inda Allah ce walahum azabun muqim, to alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim, ko haka Allah subhanahu wa ta'ala ce, kaje ce zamiri na kuma zuwa gare su. Kuma in ka ga dama sai ka maida shi zuwa ga munafikai da kuma kafiran Makka. Na fata mun fice, domin lalle suratul Tauba madaniya ce, amma kuma inda za a karanta ta ba kan munafikai ne take magana ba. Tun da farkon sura an fara ne da mushrikai, ko ba ka nan ba ne? Bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, fasihu fil ardi wa arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhzil kafirin. To da ku munafiqan da kuke fito na fito da ayoyin Allah, an gane ko, waɗanda wato da kuma munafikai da kafirai, to dukkan su alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim, shin labarin waɗanda sun gabace su bai zo musu ba? Domin cikin waɗanda sun gabata akwai munafikai ko babu? Cikin waɗanda sun gabata akwai mi? Akwai kafirai. Kenan su kafiran su kalli misalin kafiran da sun ka wuce, su kuma munafikan su kalli labarin munafikan da sun ka wuce. Ba shi kenan ba? Ina fata an fice ni. Wani yana iya cewa to an ce qaumi Nuhin, mutanen annabi Nuhu, to ai mutanen annabi Nuhu kafirai ne ba munafikai ba ne, ko ba haka nan ba ne? Wani na iya cewa haka nan ko, sai a ce a to ai zamanin annabi Nuhu ma ai akwai munafikai, dan matar shi bata yi imani da shi ba kuma ta yaudare shi. Allah ya ce kiran bai san kafira bace, don Allah ya ce daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Kaga Allah ce sun yaudare su, yaudara ta su nuna musu suna tare da su amma ba tare da su suke ba ta fuskar addini, ba yaudara ta zina ba, dan babu annabin da zai yin aure mata shi ta yi zina. Sai dai yan Shi'a wal iyadu billah sun ce khairu khalqillahi ajma'in mata shi ta yi zina, amma su bu su yadda ba cewa mata annabawa suna yin zina. To kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ɗauke shi annabi ba. Na fata fahimce ni. To tanakudi na wannan, kai ka faɗi magana kuma ka dawo kuma ka warware ta. Wannan aqida ta yi muni, Allah ke mu tsari. Almuhimmu mun samu munasaba tsakanin wannan aya da aya. Idan muka dawo cikin Jalalaini sai mu fassara ɗaiɗaikun kalmomin. Yace alam ya atihim, shin bai zo musu ba naba'u? Yace khabaru. In an ce naba, wanda sun kace an kace naba'u, an gane ko, shine labari, amma ba kowane irin labari ba, shine labari wanda yake ɗauke da babban al'amari. Akwai bambanci tsakanin alkhabaru da annaba'u, an gane ko? Sannan kuma alkhabaru labarin da ka taba ji da wanda baka taba ji ba. Al-akhbar tana yiwa ka taba jin su, amma an ce annaba'u shine labarin da baka taba ji ba. Na fata ana fahimta ta. Kenan akwai bambanci tsakankanin su. Shi annaba'u dole sai babban labari. Amma yatasaalun anin naba'il azim, likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun, wa laqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi musdajar. Labari ne mai girma kuma ba su taɓa jin shi ba. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Amma al-khabaru tana ya baka labarin abu mai girma, ko kuma a baka labarin abin da bai da wata kima, ko kuma al-khabaru a baka labarin abin da baka sani ba ko abin da kuma ka san shi. Amma shi annaba sai abin da baka sani ba. Ina fata an fahimce ni. Haka malamai sun ka faɗa, ba ni da ni faɗi ba, ba ni da ni faɗa ba, malamai da sun ka ce haka ne bambancin su cikin al-furuqul lughawiyya. In ka yarda to, in baka yarda ba kuma ka kawo hujjojinka. To alam ya'tihim naba'u, ya ce naba'u ay khabarul ladina min qablihim, labarin waɗanda suka gabace su, ko ba ka nan ba ne? Qaumi Nuhin, mutanen annabi Nuh. Su munafiqai labarin mutanen annabi Nuhu ya zo musu cikin ina? Cikin Alqur'ani. Wa Adin, da kuma Adawa, an gane ko? Qaumu Hud, mutanen annabi Hud ko? Allah ce ala inna Adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi Hud wa ila Adin akhahum Huda. Dan ka tabbatar da haka ne. Wa Samuda, da kuma Samudawa, qaumu Salih, mutanen annabi Salih, wa ila Samuda akhahum Salih, haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Wa qaumi Ibrahima, da labarin mutanen annabi Ibrahim, wa ashabi Madyana, da mutanen Madyana, su ne mutanen annabi Shu'aib ko? Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, qaumu Shu'aib, an gane ko? Wal mu'tafikat, ya ce qura qaumi Lutin. Qura jam'i ne na alƙaryatu, sai a ce qura garuruwa, domin annabi Lutu akwai yankuna da garuruwa waɗanda ya wa'azi, an gane ko? Ai ahalaha, mutanen, ina fata an fice ni, ana nufin mutanen wato garuruwan annabi Lut. Wannan shine al-mu'tafikat, daga afaka ya afiku, inji su afaka da alhamza ne, afaka ya fiku qalaba shay'a, ya juya abu.
To me yasa aka kira su al-mu'tafikat? Waɗannan garuruwan Allah ce falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha. Shi yasa ake kiran ƙarya al-ifku, saboda wato taqlibus wato al-khabar an wajhihina. Sai an ɗauko magana ga yadda take, sai a juya ta, sai a yi ƙarya. To ga an juya ta daga haƙiƙaninta, ko ba ka nan ba ne? Taqlibul ash-shay an haqiqatihi. To sai an kira su al-mu'tafikat saboda an ɗauke su garuruwa ne, qura al-mu'tafikat kenan, quran mu'tafikat waɗanda an jujjuya su, al-qura al-mu'tafikat. To amma kuma a nan cikin suratul najmi sai Allah ya kira su mu'tafika, dan ya ce wal mu'tafikata ahwa. To can bai ce, nan sai ce mu'tafikat, can kuma ce al-mu'tafikata. Nan jam'i ne mu'tafikat, can kuma mu'tafikata mufrad ne. To dan me ya kira su mu'tafikat kuma ya kira su mu'tafikata? Ya za a yi da wannan? Kaga dole sai kana buƙatar hujja ko? Sai waɗansu malamai suka ce can da an ka ce al-mu'tafikata a nan hankalta mai yankin nasu gaba ɗaya. Ina fata an fahimce ni. Wannan yanki juz'i na ƙasa, al-buqa al-mu'tafika, yanki wanda an ka ɗauka an ka juyi. Al-mu'tafikat saboda nan Allah hankalta ma can akwai gari, can akwai gari, can akwai gari, sai ya ce mu'tafikat al-qura saboda garuruwa ne daban-daban. Waɗansu malamai suka ce a'a, kai al-mu'tafikata da al-mu'tafikat duk abu guda ne, domin jam'i na abu wanda yake mu'annas, in ka ga dama ka kawo shi da mu'annas salim, in ka ga dama ka kawo shi da mufradi, duka ɗaya ne, babu wata matsala. Mi addalilin ku? Suka ce Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin suratul baqara, Yahuda sun ce zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Kaga sun kawo shi da ta'ul guda. A Ali Imran sai ce zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Kuma zance mafi inganci dukkan wato magana guda ce, don waɗansu sun ce a'a, waɗansu sun ce ma'duda daban, ma'dudat daban, amma zance mafi inganci duk magana guda ce, ya ce ma'duda, ya ce ma'dudat. To al-mu'tafikata da al-mu'tafikat duk abu guda ne. Magana ta ƙarshe waɗansu malamai suka ce kai duk ɗaya ne, amma ba nan mun ka tafi ba. Al-mu'tafikat na an nuna mu'tafikat jam'i ne, ɗaya, biyu, uku, har abin da ya kama da haka, ko ba haka ba? Al-mu'tafika jinsi ake nufi, mu maido hankalin mu nan, jinsi, domin abu ko guda ne an ka sa al-jinsiya ya zan mi, ya zan jam'i, haka ne ko ba haka ba? Wal asr innal insana, al insana ba mutum guda ba ne, to ce innal insana fi, sai ce illal ladina amanu, nan yana nufin inna jinsal insani lafi khusr, jinsin dan adam yana mi, yana cikin hasara, sai zama to aljinsiya ce kenan da ya ce almu'tafikata, jinsul mu'tafika, almu'tafikat ya kashi kamar matsayin jam'u muannath salim ko mulhaq bi jam'u muannath salim, tunda babu almu'tafika namiji ko mace, sai zama to jam'i ake nufi. Kuma an kira shi afaka ya afiku, shine abin da an juya shi, innakum lafi qawlin mukhtalif yufaku anhu man ufik ay yusrafu, wanda ake juyawa. Mun gane wannan? Taw atathum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su sun zo musu da bil bayyinat, hujjoji. Ko wani annabi manzannin sun zo musu da hujjoji. Fama kana Allahu liyadhlimahum, Allah bai kasance zai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai sun kasance suna zalunta kawunan su. Anan sai mun yi hattara, akwai abu guda biyu da ya kamata mu ƙara sannan mu je aya ta gaba. Akwai wata ƙa'ida mai muhimmanci cikin tafsirul qur'ani bil qur'an, shine al-ijmalu wat tafsil ko kuma al-ikhtisar wal bast. In baka riƙe wannan ba, al-ikhtisar a takaita magana, al-bast shine a yalwata, ko al-ishab da hababba, ashaba yusibu ya zubo bayani, ko al-itna ya tsawaita bayani. To wannan ka'ida in ka gane ta cikin Qur'ani ka kama fitar da tafsirai sai ka gashi. Da Allah kawo zancen mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da mutanen annabi Ibrahima da mutanen Madiyana da mutanen annabi Lutu al-Mu'tafikat, dukkan su a dunkule kawo su. Duk ayoyin da sun kai bayanin kissa annabi Nuhu da bayanin annabi Nuhu da mutanen shi, duk in ka zo cikin qaumi Nuhin sai ka kawo su. Kissa annabi Nuhu ta zo a wuri kaza, cikin suratul a'rafi akwai ta, cikin suratul Yunusa akwai ta, cikin suratul shu'ara'i akwai ta, ko ba haka nan ba ne? Bayanin dai annabi Nuhu ya zo wurare daban-daban a cikin alqur'ani mai girma. To duk qaumi nuhin ɗin nan mujmal ne sai kai tafsirin shi. Wato wa'adin da adawa, adawa kissa su ta zo cikin alqur'ani wurare daban-daban. In ka diba cikin Arafa akwai, cikin Hudu akwai, ko ba haka nan ba ne? Cikin ina akwai, cikin suratul ash-shu'ara akwai, gashi nan dai cikin suratul Fussilat, duk sai ka tattaro waɗannan ayoyi sai kai dirasa akan adawa, yadda sun kai fito na fito da annabin su, wurin da suka rayu, irin yadda Allah ba su ni'ima, irin da suka kafirce. Maudu'i ne na alqur'ani, ad-dirasa al-mawdu'iyya.
Sannan kuma Samudawa haka, su ma Samudawa kissa su ta zo Hud, ta zo A'raf, ta zo ina, ta zo ina, ta zo ina, sai ka tattara ta, sai ka yi ad-dirasa al-mawdu'iyya, ka hahhada ka ga inda sun ka samu bambanci da wani abu da Allah ya ba su da waɗancan, waɗancan Allah bai ba su ba. Abin da ya hasa duk suka fara bijire ma Allah dai, dukkan su akan shirka suke. Sannan kuma waɗansu suna laifi na kaza, mutanen Annabi Lutul waɗi, mutanen Annabi Shu'aib tauye mudu, mutanen Adawa kaza, gashi nan dai. Sai kuma mi, sai kuma qaumi Ibrahim, Annabi Ibrahim, shi ma kissar shi gashi nan dai. An'am da ya kasa akwai kissar Annabi Ibrahim, ga ta nan ta zo. In ka diba cikin Suratul Anbiya'i, ga ta nan. Cikin Suratul Safat, ga ta nan. Cikin Suratul Ankabut, irin yadda ya fito na fito da shu'ara da sauransu, da irin yadda Allah ya sifanta Annabi Ibrahim, sai kai ad-dirasa al-mawdu'iyya. Ba sani ko mun fahimta ba. To kaga wannan shine ake kira al-ijmal. Wa ashabi Madyana, da mutanen Madyana, su ma kissa su ta zo a cikin Suratul Hud, cikin Suratul Araf, sai ka ɗauki kissa ta Annabi Shu'aib, kai ad-dirasa al-mawdu'iyya. Wal mu'tafikat, kissa ta Annabi Lutu ta zo a Araf, ta zo a Shu'ara, ta zo a cikin Suratul Hud, ta zo a ina, ta zo a ina, sai ka tattaro ka hada cikin Alqur'ani mai girma. Wannan kaida tana da faɗi ko ba ta da? To shi yasa wani inda za mu ce kowanne daga cikin su da an ka kissa shi a nan, sai mun bi mun kawo kissa shi, ai ina ganin zancen tafsiri ai sai dai ai wata biyu ko ta uku ko. Al-ijmal wa tafsir, ka iya ga ka'ida ka huta. Sai Allah ya ce to atatuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su, in an ce rusuluhum, sinun tana da dhamma, amma wato Abu Amr yana karantawa da rusuluhum, shi sukuni yake masinun, amma da yawan ɗalibai waɗanda ba ma wannan kira suke karanta ba, sinun sukuni suke mata duk cikin Alqur'ani. Atatuhum rusuluhum, ba a cewa atatuhum rusuluhum. Amma mu kuma mutane ba ku sai karanta, sai ka ji mutum ya ce atatuhum rusuluhum bil bayyinat, ka ce a'a ba haka nan da ba, sai ce shi bai yarda ba. Abu Amr ibn al-Ala shi kadai ne karanta da rusuluhum cikin qira'o'i mutawatira. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sai ka ji ce wa rusulihi, sai a ce wancan Allah ya iya karatu, eh, ya iya karatu kai. Atatuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanni sun zo musu da hujjoji bayyanannu. An gane ko? Nan ba akwai al-ijmal. An faɗi Annabi Nuhu ya zo da hujjoji bayyananni waɗanda Allah subhanahu wataala ya bashi, sai ka nemo su ina dalilan da Allah ya ba Annabi Nuhu. Ina fata an fahimce ni. Allah ya bashi dalilan da yake nuna cewa shi annabin Allah ne. Adawa an ba su aya wadda take nuna cewa Annabi Hudu annabin Allah ne, ko ba ka nan ba ne? Suka ƙaryata. Samudawa an ba da taguwa da take nuna shi annabin Allah ne. Annabi Ibrahim gashi nan an ɗauke shi a jefa cikin wuta da wasu dalilai waɗanda Allah ya bashi irin yadda ya tattauna da mutanen shi. Akwai hujja ta dalili wadda ba za su iya kada shi ba, ko ba ka nan ba ne? Sannan kuma akwai hujja wata mu'jiza wadda Allah zai ba annabi. An gane ko? Ko Allah ya faɗi ta ko Allah bai faɗa ba. Ashabu Madiyana su ba sun tattauna da Annabi Shu'aib. An gane ko? Duk dai gashi na yadda Allah ya ce to fama kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance zalunce su ba. Kaga nan albayyinatu da rusuluhum ya zo mujmal, manzannin su sun zo musu kowane, ba wai ko ana nufin kowane daga cikin su yana da manzanni ba, a'a ana nufin kowane yana da nashi manzo ala tawzi', sai ka ɗauka ka bashi. Banda Annabi Ibrahim da Annabi Hud babu da sun kai zamani guda. Ina fata an fahimce ni. Domin shi Annabi Nuhu ya tafi sannan aka yi sauran. Kenan kaga ba a cewa rusuluhum duk manzannin su lokaci guda na an ka tattara, a'a ala tawzi'i. Da Allah ce wato wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina, kafirai sun ce ma annabawa za su fitar da su daga cikin gari, ba ana nufin annabawa na nan ba kafiran duniya na nan, a'a kowane annabi a lokacin shi kafiran shi sun gaya mishi wannan. Ban sani ko mun fahimta ba. Atatuhum rusuluhum bil bayyinat fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. An gane ko? Fama kana Allahu liyadhlimahum, malaman har da Alqur'ani sun kace fama kana Allahu guda biyu ne cikin Alqur'ani kak. Nan na farko cikin Suratul Tauba, alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim qaumi Nuhin wa Adin wa Thamud wa qaumi Ibrahim wa ashabi Madyana wal mu'tafikat atatuhum rusuluhum bil bayyinat fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Fama kana Allahu. Nabiyu kuma wato yana cikin Suratul Rum. An gane ko? Fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun thumma kana aqibatu alladhina asa'u su'a an kadzabu bi ayati Allahi wa kanu biha yastahzi'una. Sun kace sauran biyu, amma wa ma kana Allahu sun kace shi ko guda bakwai ne cikin Qur'ani. Wa ma kana Allahu mai wawun shi ko guda bakwai na guda bakwai ko? Taw sun kace na farko cikin Suratul Baqara, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, ko ba karan ba ne? Inna Allaha bin nasi la raufur rahim. Sannan wato ma kana Allahu li yadhara al mu'minina ala ma antum alayhi, ko ba karan ba ne? Sannan wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, ko ba karan ba ne? An gane ko? Sannan kuma wa ma kana wato abin nan wa ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Yace to فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. An gane ko? Wanda ya cikin suratu wato abin nan suratu Fatir, inda Allah subhanahu wa ta'ala ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwa wa ma kana Allah liyu'jizahu min shay. Na fata mun fahimci. To ainihin guda shidda mun ka samu. Dan can cewa mun kai ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, ba mu ce wa ma kana Allah ba, ko ba haka nan ba ne? Wani sai shi to ai ya kamata in kawo hujja, ƙwaƙwalwa ta tafi. Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaib. Kaji mai wawan din guda bakwai ne cikin Qur'ani, kuma malamai sun ka faɗa. In kai yi bincike ka ji akwai ƙari ka kawo, in kuma ka ce wasu cika ba dai mu riga shi bai mun kawo maka su. Alqur'ani gaba ɗaya in an kaji an ce walakin kanu anfusahum yadhlimuna, duk cikin Alqur'ani haka yake, amma banda wuri guda tal cikin suratu Ali Imran, walakin anfusahum yadhlimuna. Cikin Ali Imran dai ka riƙe, duk inda ya saura in ka je walakin kanu sai ka ce kanu anfusahum, amma in ka zo cikin Ali Imran sai ka ce walakin anfusahum. Ina ne yake? Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wama zalamahum Allah walakin anfusahum yadhlimuna. Shi kadai ne. Kuma malamai sun ce sauran kanu ana ba da kissa waɗansu mutane ne. Wanga na Ali Imran abin da yasa ba a ce kanu ba saboda misali ne aka buga shi, ko misali bai buƙatar sai an ce kanu. Wallahu ta'ala a'lam. Alalan lokaci yayi, amma karanta mana wannan aya wato saboda lokaci ya matso. Wal mu'minuna wal mu'minat.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Ibn Ashur ya ce hadha taqabulu qawlihi, taqabul an fuskanci magana, an gane ko, shine suke kira al'adatul qur'aniyya ko al-kulliyatul qur'aniyya ko al-manahijul qur'aniyya. Shine ya kawo abu sai ya kawo kishiyarsa ko ya fuskance shi da irin nashi. Da ya kawo almunafiquna wal munafiqatu ya ce mi ba'dhum min ba'd, an fa bi bayanin munafiqai, to sai aka zo na mu'minnai li bayani anna at-ta'ifati allati yanaluha al'afu hiya wato al-multahiqa bil mu'minin, shine waɗanda za su samun Allah ya yafe musu daga cikin munafikai su ne waɗanda sun ka haɗu tare da muminai. Domin mi sai Allah kawo muminai don a bambanta su da mi da munafikai. Su almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd, su ko mu'minai wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Su munafiqai ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi, su ko mu'minai ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Ko ba ka nan ba ne? Sancan can wa yaqbiduna aydiyahum, su ko mu'minai wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata. Kaga ba la yaqbiduna aydiyahum wa yuti'una Allah wa rasulahu. Waɗancan sai an kai zancan azaba su tunda mummuna aiki sun ka aikata, ko ba haka ba? Tunda an ka ce innal munafiqina humul fasiqun, sai an ka ce wa'ada Allahu al munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannam. Su ko mu'minai da an kai zancen su an ka ce ulaika sayarhamuhumullah, sannan mi inna Allaha azizun Hakim. An ka ce wa'ada Allahu al mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allahi akbar, ko wa ridwanun min Allahi akbar a qira'ati Shu'ba, wato dhalika huwa al-fawz al-azim. Kaga al-muqabala, munafikai mu'minnai, aikin mu'minnai aikin munafikai, sakamakon munafikai sakamakon mu'minnai. Al-muqabala cikin Qur'ani yana da yawa. In ya kawo aljanna ya kawo ta, in ya kawo yan wuta ya kawo aljanna. Misali ya yi 100 cikin Qur'ani, ka ɗauka duk inda ka tafi cikin Qur'ani haka zaka gani shi.
Fa amma alladhina amanu wa amilus salihati fahum fi rawdatin yuhbaruna, wa amma alladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina wa liqa'il akhirati fa ulaika fil adhabi muhdarun. Innal ladhina kafaru wa innal ladhina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat wa kadhalika najzi almujrimin lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi adh-dhalimin walladhina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Haka shi ke cikin Qur'ani, al-muqabala, al-muqabala, al-muqabala. Ba ga muqabala da aka yi ba tsakanin ɗaliban ilimi da malamai. Wannan aya yanzu na muka shigo cikin ta kuma an fara nuna mini lokaci ya yi muna halinsa. In uwa sai mu yi haƙuri, sai gobe idan Allah subhanahu wataala ya kaddara za mu zo mu dora a inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik.